Gwamnatin ƙasar Nijar ta tamna tsakuwa don aya ta ji tsoro. A yanzu fa a ƙasar Nijar za a iya cewa duk wani wanda ya taka doka, duk matsayin shi, wannan gwamnatin za ta iya tura shi gidan gyaran hali. A jiya ne muke samun labarin cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta tura shahararren babban daraktan nan na ma'aikatar Duwan wanda aka fi sani da Colonel Uban Dawaki gidan yari na garin Saye wanda yake cikin jihar Tilaberi. A kwanakin baya ne dai gwamnatin ƙasar Nijar in ta sauya Uban Dawaki a matsayin shi, inda aka naɗa wani sabon daraktan ma'aikatar Duwan ta ƙasar Nijar, inda aka ce ana zargin Uban Dawaki da wasu laifuffuka, ana ci gaba da gudanar da bincike. Bayan tsawon lokaci ne kuma sai aka ga kwanakin nan an sako wata sanarwar cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta tura wannan shahararren babban daraktan na ma'aikatar Duwan, wanda a yanzu haka dai baya akan wannan matsayin, an tura shi gidan kaso na garin Saye. Wannan abin ya ba mutane da dama mamaki, inda wasu ke mamakin cewa lalle gwamnatin ƙasar Nijar a yanzu fa ta tabbatar da cewa lalle aiki take neman yi a cikin ƙasar Nijar, inda duk wani matsayin mutum idan dai ana zargin ya ci kuɗin ƙasa ko ya gudanar da wasu laifuffuka wanda ƙasa ba tare da su ba, wannan gwamnatin za ta iya tura shi gidan kaso, ba za ta diba matsayin da gare shi ba a cikin wannan gwamnatin. Don haka ne fa gwamnatin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani take kira a kowane lokaci duk wani jami'i da aka ɗauka ya daure ya yi gaskiya akan aikin shi, domin idan bincike ya biyo kan shi aka ga yana gudanar da wata almundahana ko kuma yana gudanar da wasu abubuwa wanda ba su dace da wannan gwamnatin ba, gwamnatin za ta iya dakatar da shi. Kuma idan aka gudanar da bincike aka ga yana da wasu manyan laifukan da ya kamata a tura shi gidan kaso, za a iya tura shi, kamar yadda wannan gwamnatin take ci gaba da yi a yanzu haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne ake ce ma Hudu Yunusa? Hudu Yunusa kowa ya san babban ɗan kasuwa ne a cikin ƙasar Nijar, waɗanda suke kasuwanci, mayya-mayyan 'yan kasuwa waɗanda suke oda kaya daga ƙasashen waje su cikin ƙasar Nijar. To yau shi ma ta biyo ta kai ne. Hudu Yunusa ta biyo ta kai ne. Shi yasa muke ce ma 'yan Nijar a ci gaba da addu'a, ai ta addu'a. Duk wani ɗan kasuwar da yake so ya kama Nijar cikas, duk wani ɗan kasuwar da ake game kai da shi ana cutar da talakawa na Nijar, to muna son su ma duk a kama su. Sannan tsohon shugaban Duwan wanda aka ce ma Abu Uban Dawaki, shi ma ya shiga hannu. Abu Uban Dawaki ya shiga hannu su da Hudu Yunusa. 'Yan kasuwa waɗanda suke ci amana ƙasar Nijar, ɗaya bayan ɗaya duk sai an kama su. Wanda lokacin kudeta kowa ya gani kayayyakin da ana saida su shika goma goma, 'yan kasuwan nan suka mai da kayayyakin nan shika ashirin ashirin, saboda a to a yi zanga-zanga, talaka ya shiga cikin kunci. To muna fata ga Allah duk ɗan kasuwar da yake da hannu wajen kawo mu ƙasar Nijar cikas, yake da hannu wajen cutar da 'yan Nijar, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya sa a kama su ɗaya bayan ɗaya. Sannan duk wani duwan wanda yake da hannu shi ma, kai duk wani mutum ba waɗannan ba, duk wani mutum wanda yake son ya cutar da ƙasar Nijar da 'yan Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya kawo ƙarshen su, kuma in suna shiryuwa Allah ya shiryar da su. Yau dai kun gani wannan Habu Uban Dawaki, Colonel Abu Uban Dawaki, tare da shi aka yi kudeta, tare da shi aka yi wannan kudeta ta le 26 juillet 2023. Amma da yake gaskiya ce an kazaka, Tchiani ya yi rantsuwa da cewa duk wanda yake son ya kama ƙasar Nijar cikas, ya kama talakan Nijar cikas, insha Allah sai an ɗibe haƙƙin ƙasa gare shi. Wannan shine ake cewa mulki na tsakani da Allah. Wannan shine ake cewa mulki na gaskiya. Yan uwa, ku yi fartajen bidiyo saboda in mun samu abubuwa wanda ya kamata mu kawo muku masu ƙayatarwa domin ƙasar mu ta Nijar. Ku zan fartajen bidiyo. Kuma a ci gaba da addu'a, malumman mu muna muku fata alheri, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da alƙunutu, a ci gaba da sauke alƙur'ani. FDS aikin ku yana kyawu. Shugaban ƙasa mai albarka Allah ya kare shi. 'Yan ƙasa 'yan Nijar, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da haɗin kai da 'yan uwanmu. Allah ya ɗaga darajar Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya, 'yan Nijar 'yan uwana duk inda muke diaspora, mu ci gaba da kira alkhairi wa ƙasarmu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba mu zaman lafiya.
Allah ya ɗauka darajar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayya.
Idan muka koma ɓangare guda, za ku ji kuma cewa a yayin wani zama da aka yi na jiya wanda aka fi sani da Conseil des Ministres a ranar 4 ga watan Satumba na shekarar 2025, gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar da wata sanarwar cewa tana shirye-shiryen ƙera wani babban kamfani wanda aka fi sani da Niger Air International. Ma'ana dai gwamnatin ƙasar Nijar in za ta ƙera kamfani ne na jiragai wanda zai riƙa zirga-zirga a faɗin duniya. Tunda kaji an ce international, kenan jirgi ne wanda ba tsiya ƙasashen Afirka zai aiki ba ko kuma iya cikin ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar inda tana shirin ƙera wani babban kamfanin jirgi ne wanda zai riƙa yawo ƙasashen duniya domin tallafa ma ƙasar Nijar wajen haɓaka arzikin ƙasar Nijar. Domin idan aka ce an ƙera wannan babban kamfani mai suna Niger Air International, kamar yadda aka tabbatar a cikin zaman da aka yi na ministrori tare da shugaban ƙasar Nijar, wani al'amari zai kawo ci gaba sosai a fannin tattalin arzikin ƙasar Nijar. Duba da cewa fa yanzu al'ummar ƙasar Nijar da al'ummar ƙasashen duniya da dama suna zirga-zirga zuwa ƙasashen duniya. Idan aka ce akwai wannan babban kamfani na Niger Air International, zai taimaka wajen zirga-zirgar al'umma da suke yawan fita zuwa ƙasashen waje, kuma zai taimaka wajen al'ummar da suke son shigowa ƙasar Nijar yawon buɗe ido. Wannan lamari dai gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar da cewa nan ba da wani dogon lokaci ba za a fara shirye-shiryen gudanar da wannan shahararren kamfani, wanda kuma ana sa ran idan aka kafa wannan kamfanin an zahirin shi manyan ma'aikatan shi za su kasance al'ummar ƙasar Nijar ne. Kaga a nan ma gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar da wani sabuwar hanya wadda za ta samar ma al'ummar ƙasar Nijar ayyuka, domin muna da masana harkar aikin jirgi da dama a cikin ƙasar Nijar, amma saboda ƙaramcin kamfanonin jiragai da suke cikin ƙasar Nijar, wasu ba sa da ayyukan da suke gudanarwa, suna gudanar da wasu ayyuka ne a manyan kamfanonuka na waje. A yanzu kuma idan aka ce akwai babban kamfani na ƙasar Nijar wanda aka sa suna Niger Air International, wannan zai taimaka sosai wajen samar ma matasa aiki da ma wanda suka kammala karatunsu a fannin aikin jirgi. Cikin wannan Conseil des Ministres da aka gudanar a ranar jiya, an tattauna abubuwa da dama a wannan zama da manya-manyan shugabannin ƙasar Nijar suka gudanar, inda a ɓangare guda kuma an tattauna cewa za a diba lamarin gidajen haya a cikin ƙasar Nijar. Wannan ma zai kawo sauyi ga al'ummar da suke zama a cikin ƙasar Nijar. Kun san da cewa manya-manyan birane a cikin ƙasar Nijar, yadda ake zaman haya a cikin waɗannan gidajen, a gaskiya al'amarin ya wuce yadda ake tunani. Amma a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, aka ce za a yi bincike a ga yadda ake zama a wannan gidaje na haya, kuma ana sa ran wannan gwamnatin za ta ƙayyade yadda za a riƙa biyan haya domin kawo wa sauƙin al'ummar ƙasar Nijar. Wannan gwamnatin fa duk wani abu wanda zai kawo ma talaka sauƙi shine take ƙoƙarin bincikowa domin ta tabbatar da cewa duk wani talaka na cikin ƙasar Nijar ya sami 'yancin shi wanda ya kamata a ce ƙasar da yake zaune ta ba shi wannan 'yanci. Idan aka kammala wannan gudanar da bincike, ana sa ran gwamnatin ƙasar Nijar za ta iya fitar da sanarwar cewa duk wasu gidaje na haya kar su wuce kuɗi kaza ko kuma bakin kuɗi kaza, gida kala kaza za a mici iya kuɗin da za a tantancewa na haya. Wannan ma muna sa ran idan aka yi shi gaskiya zai kawo sauyi da dama, domin mutane da dama suna cikin birane ba sa da gidajen da suke zama, suna gida zama ne a gidajen haya. Wasu ma suna kukan cewa kuɗin haya ya musu yawa, da ƙyar suke samu su biya. Idan kuma baka biya ba, masu gidajen hayan nan za su iya korarka wata ɗaya ma idan baka biya ba. Amma gwamnatin ƙasar Nijar ta ce za ta diba wannan lamarin, duba da cewa al'ummar ƙasar Nijar suna koke-koke dangane da gidajen haya. Wannan ma al'amarin a gaskiya wannan tsarin ya yi kyau sosai a wannan Conseil des Ministres da aka gudanar a ranar jiya. A gaskiya shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana ci gaba da ba al'ummar ƙasar Nijar mamaki, yana kawo abubuwa na mamaki, sauye-sauye daban-daban wanda za su kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Irin waɗannan abubuwa su suke kawo sauyi a cikin ƙasa. Dukkanin abin da shugaban ƙasa zai yi, yana so ne ya yi abin da talakan ƙasar Nijar ne zai amfana da waɗannan abubuwa. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da irin wannan sauyin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake kawowa a cikin ƙasa. A duk lokacin da aka ce an yi wani zama na Conseil des Ministres, za a kawo wasu baƙin abubuwa wanda ba a saba gani ba.